Atiku Abubakar ya caccaki gwamnatin Tinubu kan ƙawata basussukan da take ciwowa ƙasar. Shugaba Tinubu ya karrama fiye da mutum 1,000, adadin da ya zarce na gwamnatocin baya. Kwankwaso ya ce gwamnan Kano da Ganduje za su ci gaba da kasancewa yaransa na siyasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Madugun adawar siyasar Najeriya kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa, Atiku Abubakar ya caccaki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kan abin da ya bayyana a matsayin yunƙurin ƙawata yawan bashin da ake ci, ba tare da kula da yadda miliyoyin 'yan Najeriya ke ƙara faɗawa cikin yunwa, talauci, tsoro da rashin fata kan rayuwarsu. Da yake mayar da martani kan kalaman da fadar shugaban ƙasa ta yi kwanan nan cewa bashin Najeriya bai kai na wasu ƙasashen Afirka ba, Atiku ya ce fadar shugaban ƙasar ta sake nuna rashin fahimtar mawuyacin halin da talakawan Najeriya ke ciki. A cikin wata sanarwa da babban mataimakinsa na musamman kan hulɗa da jama'a, Phrank Shaibu ya fitar, Atiku ya ce babu wata gwamnati mai hankali da ke auna nasarar tattalin arziki da yawan bashin da ta tara idan aka kwatanta da sauran ƙasashe. Ya ce abin da ya kamata a duba shi ne ko al'umma na iya samun abinci, rayuwa cikin tsaro, gudanar da kasuwancinsu da kuma kallon gobensu. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya (NLC) ta bayyana cewa matsin tattalin arziki da matsalar tsaro sun ƙara jefa talakawa da ma'aikata cikin mawuyacin hali. Shugaban ƙungiyar, Joe Ajaero, ne ya bayyana hakan a cikin saƙon Sallah da ya fitar ranar Laraba, inda ya ce ma'aikata da mafi yawan talakawan Najeriya na shan wuya sakamakon manufofin tattalin arziki da gwamnati ke aiwatarwa. A cewarsa, miliyoyin 'yan Najeriya na fama da matsananciyar wahala saboda ƙaruwar talauci da tsadar rayuwa. Yana mai kira ga shugabanni da su sake nazarin tsarin matakan tattalin arzikin da suke ɗauka. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karrama aƙalla mutane 1,062 da lambobin yabo na ƙasa cikin kusan shekaru 3 da ya shafe yana mulki, kamar yadda rahoton jaridar Punch ya bayyana. Rahoton ya nuna cewa waɗanda aka karrama sun haɗa da 'yan Najeriya da baƙi daga ƙasashen waje, ciki har da masu rai da waɗanda suka rasu, inda aka ce adadin ya zarce na gwamnatocin baya kamar na Muhammadu Buhari da Goodluck Jonathan. Haka kuma gwamnatin ta karrama fitattun 'yan ƙasa da jami'an tsaro da suka rasu, da 'yan wasa na Super Eagles da kuma manyan mutane daga ƙasashen waje saboda gudunmawar da suke bayarwa ga ci gaban Najeriya. Hukumar Alhazai ta Najeriya (NAHCON) ta fara binciken wasu kamfanonin aikin hajji da ake zargi da kai ƙarin alhazai fiye da adadin da aka amince musu da shi a aikin hajjin 2026 da ake gudanarwa a Saudiyya. NAHCON ta ce ana kuma binciken kamfanonin kan zargin cin zarafin wasu alhazai ta hanyar amfani da su ba bisa ƙa'ida ba, tana mai gargaɗin cewa duk wanda aka samu da laifi zai fuskanci hukunci har da soke lasisin aikinsa. A gefe guda kuma, hukumar ta ce ta janye wani abincin dare da aka raba wa alhazai bayan an gano sun saɓa ƙa'idojin lafiya na Saudiyya, tare da tabbatar da cewa za a mayar wa waɗanda abin ya shafa kuɗinsu. Jagoran Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya sake sukar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf kan kalamansa na cewa ba zai amince a riƙa kiransa yaro ba duk da shekarunsa 63. Kwankwaso ya ce ko tsohon gwamna Abdullahi Ganduje da sauran manyan 'yan siyasa ba za su musanta cewa sun taɓa kasancewa yaransa a siyasa ba. Yana mai cewa kiransa Abba PA ba cin mutunci ba ne, illa tunatarwa kan yadda ya taimaka masa ya kai matsayin gwamna. Tun bayan raba gari tsakaninsu a farkon shekarar nan, rikicin ya ƙara ƙamari tsakanin ɓangarorin biyu, musamman bayan Gwamna Yusuf ya fice daga NNPP zuwa APC, matakin da Kwankwaso ke kallon a matsayin cin amana. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Atiku Abubakar ya caccaki gwamnatin Tinubu kan ƙawata basussukan da take ciwo wa ƙasar. Shugaba Tinubu ya karrama fiye da mutane 1,000, adadin da ya zarce na gwamnatocin baya. Kwankwaso ya ce gwamnan Kano da Ganduje za su ci gaba da kasancewa yaransa na siyasa.
A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku barka da sallah tare da fatan za ku kasance lafiya.